Yau muna tauraron Nuƙiyya, tauraron gidan 14, a wani ciki ne tauraron gidan biyar. Burjin wannan tauraro shine Aljauza'u, Jauza'u ne burjin shi, kaukabin shi kuma Shamsu. Shams ne kaukabin wannan burji. Sannan daren shi shine daren Alhamis na wurdi kenan. Yini kuma shine wunin Al'ahad, ranar Ladi. Sunan shi na Larabci shine Naƙalkadda, wanda a duniya Hausa ake cewa Nuƙiyya. Sunan shi na Barbar kuma Auzag. Zikirin wannan tauraro shine ya Kafidu, ya Khafidu. Aya ita ce ayar farko ta Suratu Ali Imran. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai hululihi fil buyut, nazala shi kenan. Nuqiya gidan farko tana bada labari tadullu ala annaka ta'ishu athna al munafiqin, kana rayuwa cikin munafikanka. Nuqiya gidan biyu tana bada labari za a samu kuɗi an tariqil haram, akan ta hanyar haramun ne za su zo, ba sahihiyar hanya ba ce. A gidan uku tana bada labari akan tafiya a kusa, za a ɗan yi tattaki ko wani balaguro a kusa, kuma yana da nafa, amfani da albarka wannan tafiyar ko balaguran. Nuƙiyya a gidan huɗu tana ba da labari akan ana kai ziga ko gulma wajen ma'aifan mutum wanda aka yi wa zane kenan. Nuƙiyya a gidan biyar tana ba da labari za a fita daga tsanani, tsanani za a samu sauyi a biyar. A shida kuma tana ba da labari akan cewa sha'awa ta yi wa wanda aka yi wa zane yawa, sha'awa tana damun shi. A gidan bakwai kazalika tana ba da labari akan labarin aure ko kuma shimfiɗa dai. A gidan takwas kuma tana ba da labarin ana yi maka makaru. Na ce makaru abu ne sananne, kowa ya sani. Nuƙiya a gidan tara tana ba da labari akan saɓani, za ku yi saɓani da wani da zai zo ko kuma kai da za ka je. Saboda gidan tafiya ta zo kuma tana ma bayani akan tafiyan, amma dai mu ɗau na saɓanin. Nuƙiya a gidan goma tana ba da labari akan zuwa ko haɗuwa da wata wanda bata da kamun kai. Sawa'un ku yi mu'amala ne ko kuma dai a haɗun dai, ko guri ya haɗa ku. Kuma tana ba da labari akan magunguna na gargajiya duka a goma. Nuƙiya a gidan 11 za ka haɗu da wani wanda za ku yi mu'amala kuma ka ji daɗin abun, kuma ma tana bayani akan sayan abin hawa. Nuƙiya a gidan 12 tana ba da labari akan warwarewa alƙawari. In an yi alƙawari ko kai wa wani, to ba lallai ya cika ba. Ba lallai ya cika ba. Nuƙiya a gidan 13 tana baka labarin cewa wanda aka yi wa zane yana ɗan fama da, yana buƙatar kuɗi, akwai ɗan talauci kaɗan gaskiya. Nuƙiya a gidanta, a gidan 14 kenan, tana ba da labari wanda aka yi wa zane mutum ne wanda baya son ha'inci. Bai cika yi ba kuma baya son ha'inci, kuma tare da haka yana mu'amala da wasu kuma suna ha'intar shi a daidai wannan lokacin. Nuƙiya a gidan 15 fardin tauraro ne kamar yadda muke gani, humasi ne, baya zauwa gidan 15. Nuƙiya a ƙarshe gidan 16 tana baka labari abin da kake nema so samu ne ka haƙura. A ƙaryayyaki sun yi yawa, an yi ta ƙaryace-ƙaryace, ba fa'ida, la fa'ida fi talab, so samu ne kawai a jaye dangane da abin da ake nema. To wannan kenan a taƙaice.